Kama yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala za mu yi tsokaci akan waccan munazara da aka gabatar a satin da ya gabata akan topic cewa menene hukuncin ƙungiya a addini, menene hukuncin ƙungiya a addinin musulunci. A ɓangarori guda biyu suka haɗu suka yi wannan munazara. Akwai ɓangaren majalisin Dutsen Tanshi, wanda wani ɗan uwa daga wannan majalisi ya tsaya a ɓangaren haramcin ƙungiya a musulunci. Akwai wani matashi shi kuma daga Funtuwa, shi kuma wanda yake bayanin halaccin ƙungiya a musulunci. Aka gabatar da ita wannan munazara kusan awa ɗaya da wani abu. Na tsaya na saurara, na ji abin da kowane ɓangare ya faɗa. To, da farko ina yaba musu akan wato yunƙurin da suka yi da ƙoƙarin da suka yi. Lallai suna son gano gaskiya ɗin ne, shi yasa kowane ɓangare ya dage cewa a zo a zauna. Wancan matashi daga Funtuwa, daga ƙungiyar Izala kenan, cikin ɗaliban su Kabiru Gombe, ya aiko da goron gayyata, su kuma abin nan majalisin Dutsen Tanshi suka karɓa. Kaga wannan ya nuna, kamar yadda suka faɗa a bakinsu, muna kyautata musu zato cewa duka sun yi ne saboda gaskiya ɗin ta bayyana. Suna son gaskiya ta bayyana. Wancan ya aiko goron gayyata, waɗannan suka karɓa, kuma aka haɗu aka tattauna. To gaskiya ta wannan fuska, ta wannan jarumta da suka yi, ina yaba musu gaskiya, ina yaba musu. Amma an samu matsala. An samu matsala. Matsalar shine ma najahatil munazara. Wannan munazara da aka yi, gaskiya munazarar bata yi nasara ba. Ita munazarar bata yi nasara ba. Ana cewa munazara ta yi nasara lokacin da wato ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu ya yi nasarar bayyana hujjojinsa, kuma hujjojin suka bayyana cewa su ne masu rinjaye. To wannan munazara ta ba da sakamakon da ake nema. Dama idan aka yi munazara, abin da ake nema shine gaskiyar ta yi rinjaye, kuma rinjayen ya zama ƙarara. Ana son a samu rinjaye zahiri wanda zai nuna cewa lallai wane da yake ƙarfafar ra'ayi kaza shine yayi rinjaye akan wane wanda yake saba masa. To in haka ta faru, ana cewa najhatil munazara. Jama'a, kun fahimce ni? Ana cewa munazara ta yi najah. Munazara ta yi najahi idan ya zamana wato ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu ya yi nasarar bayyana hujjojinsa. To amma a ita wannan munazarar da ta gabata, gaskiya an samu matsala. Matsalar da aka samu shine an fara wannan munazara an tashi ba tare da cewa ya bayyana ƙarara wane ne ya nasara ba. Shi wanda yake cewa babu ƙungiya, haramun ne ƙungiya a musulunci, shi ne ya yi nasara, ko kuma wanda ya ce ya halatta a yi ƙungiya a musulunci, wane ne ya yi nasara? Nasarar bata bayyana ba, bata bayyana ba, shine matsalar da aka samu. To wannan ya biyo bayan abubuwa guda biyu, ya biyo bayan wasu kurakurai guda biyu da suka faru a ita wannan munazara. Na farko shine i'radu kullu wahidin minhuma an munaqashati adillati sahibi. Kowanne daga cikinsu kawai ya sa gaba yana zubo nasa dalilan, Ba ruwansa da tattauna dalilan abokin muhawararsa. Wato kawai in minti 10nsa ta zo, shi iya abin da ya sani ya yi bayani akan abin da ya rubuto zai yi magana kai, amma abin da wancan ya rubuto shi ba ruwansa. Ina fata muna fahimta. Akar makallahu, ka yi minti 10, an bani in yi minti 10. A wannan minti 10 tawa ina buƙatar in faɗi dalilai na, ina buƙatar kuma in tattauna waɗanda ka faɗa. To wannan shine abin da ba a samu ba a cikin munazara ɗin. Lokacin da aka ba wa a shi wanda yake magana kan abin nan yake da suna Albani, ko Albani daga majalisun Dutsen Tanshi, yana magana kan haramcin ƙungiya, yayi minti 10. Ya kamata a ce wancan da zai yi bayanin halaccin ƙungiya sai ya ce to amma kai abin da ka koro kaza da kaza da kaza, gaskiya ga mahallin abin da ka je ka karanto a tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da ayoyin da ka kawo, ga ma'anarsu a addini, sannan ni kuma ga dalilai na. To gaskiya ba a yi wannan nasarar ba. A'raba kullu wahidin minhuma an munaqashati adillati sahibi. To duk munazarar da aka yi wa irin wannan kamun ludayi ba ta yin nasara munazarar. Wato za a tashi a gama da yawa cikin mutane ba su gane waye nasara ba. Ita kuma munazara ana so da an ce assalamu alaikum an tashi a gane cewa wane ya kada wane. Ina ba muna fahimta. Amma a tashi an yi kare buri kare jini buri jini, wato ba a gane waye nasara ba. Ba wai ina cewa babu gaskiya a cikin ɓangarorin guda biyu, za ku ji bayani, a za ku ji, ko ba haka ba, za ku ji bayanin cewa menene gaskiya a wannan abu da aka tattauna. To amma abin da nake nufi, ita munazarar da suka yi ga inda ta samu matsala, ga inda ta samu matsala. Sannan abu na biyu, adamu tahqiqi kulli wahidin minhuma ma'na al-hizbiyya allati hiya mawdu'un niqash. Za mu tattauna kan ƙungiya, da wanda ya ce akwai ƙungiya a addini, da wanda ya ce babu ƙungiya a addini, babu wanda ya ɗauki minti ɗaya ya bayar don ya yi definition, ya ce ga ma'anar ƙungiya ɗin. Za a tattauna kan ƙungiya har in yi bayanin cewa haramun ne, kuma har in gama munazarar in tashi ban ce wa jama'a menene ma'anar ƙungiya ba. Ma haqiqatul hizbiyya allati aqulu bi tahrimiha wa ma haqiqatul hizbiyya allati anta taqul bi jawaziha. Wannan ya ce ya halatta a ƙungiya, kuma bai bayanin me ma'anar ƙungiyar ba. Wannan ya ce haramun ne a ƙungiya a musulunci, shi ma aka gama aka tashi bai yi bayanin mecece ƙungiyar ba. Jama'a kun fahimce ni? To kaji inda aka samu matsalolin guda biyu. Na farko, babu tattauna dalilan ɓangarorin, kowane ɓangare baya tattauna dalilan ɗan uwansa wancan, nasa kawai yake yi, ba ruwansa da wancan. Ya jira wancan shi ma aka kawo masa mutunansa ya ɗora inda ya tsaya. To kagan aka yi haka munazara ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Kuma abin da ake so ƙarƙashin munazara, in aka haɗu ana so ɗaya ya ɗauki ɗaya ya nuna wa Allah ya yi me? Yawwa, Bahaushe ma ya ce ka nuna wa Allah, wato Bahaushe ya yarda Allah yana sama. Ya ce in ka ana kokawa ya ce ɗauke shi ka nuna wa Allah. To haka ake so a munazara, ka ɗauke shi ka nuna wa Allah sai ka. Amma aka tashi duk ba a ga wanda ya kada wani ba, wato bai bayyana ba. To wannan dole mu ce ma najahat al munazara, cewa munazarar ba ta yi nasara ba, ba ta yi nasara ba. To idan haka ne jama'a, mu zo mana mu gyara, mu yi ƙoƙarin gyara lamarin. Mu yi ƙoƙarin gyara lamarin. Ta ina za mu ɓullo? Shine mu fara da ma haƙiƙatul hizbiyya. Me haƙiƙanin ita ƙungiya ɗin da ake tattaunawa? Saboda a nan ne za ka gane rafkanuwar da aka nuna daga cikin ɗaliban su Kabiru Gombe ko matasan ƙungiyar Izala reshen Kaduna, matasan su Kabiru Gombe. Shi yana ta karanto wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wal takun Yana ta karanto ayoyi da suke nuna at-ta'awun alal birri wat taqwa, cewa a addinin musulunci akwai taimakekeniya a cikin ayyukan alkhairi. Ba laifi ba ne mu haɗu mu gina masallaci, mu nawa a nan, nan mu uku, can mutum huɗu ko biyar ko shida, mu haɗu mu 20, mu 30, mu 50, mu yi ayyukan alkhairi. Ba laifi ba ne. Allah ya ce a haɗu a yi aikin alkhairi, a yi taimakekeniya, a yi haɗin gwiwa, a yi kama-kama. Allah ya tabbatar da al'amalul jama'i a cikin waɗannan ayoyin. To shi wancan matashi daga ɓangaren Izala yana karanta ayoyin al'amalul jama'i, yana karanta ayoyin da suke nuna at-ta'awun alal birri wat taqwa. Ina fata muna fahimta. Sai ya ce ya halatta ai ƙungiya a addini. Shi kuma a ɗaya ɓangaren daga majalisin Dutsen Tanshi yana karanta ayoyin da suka haramta ƙungiyanci a cikin addini. Yana koro ayoyi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Yana karanto aya munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun wa taqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Da ayoyi makamanta wannan waɗanda suke bayanin haramcin ƙungiyanci da haramcin ƙungiya. To kaga a nan ya kamata a ce shi mai magana daga ɓangaren majalisun Dutsen Tanshi sai ya ce masa ƙungiya fa da nake ce maka Allah ya haramta ga ma'anarta. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Shi ma wancan matashin daga ƙungiyar Izala ya kamata ya ce wa wannan, ni fa abin da nake nufi da ƙungiya fa shine kaza, amma fa kaza da kace Allah ya haramta ni fa ina tare da kai. Ina tare da kai kaza ɗin nan da kace Allah ya haramta, ni fa ina tare da kai kan ayoyin da ka jawo. Amma meye ma'anar ƙungiya ni a wajena shine kaza. To wannan ne ba a samu ba. To jama'a mu koma mu amsa wannan tambayar, meye ma'anar ƙungiya? Me ma'anar ƙungiya? Matsalar a Hausa da al'amalul jama'i da alhizbiya duka ana fassara su da Hausa da cewa ƙungiya. Kun gane jama'a? In muka haɗu muka shirya muka ce to kai ne tirejara, ka tara mana kuɗi, ga kuɗin mu haɗa mana masallaci muke so za mu gina. Wannan shine injiniya, wancan shine kaza, wancan shine kaza, a zo a yi mitin ya za a yi masallacin nan. Muka yi ƙungiya ta ginin masallaci. In muka yi ƙungiya ta ginin masallaci, me sunanta wannan?
Jima'i.
Wannan da larabci za mu ce aljama'a ko aljam'iyya. Jam'iyya lil'amalin jama'i. Wasu mutane sun taru za su yi aikin alkhairi na haɗaka. Aikin alkhairin da da za a bar wa mutum ɗaya zai yi wahala gare shi. Amma aka haɗu aka yi taron dangi, aka yi kama-kama, aka yi haɗin gwiwa, sai a iya yin wannan aikin alkhairi cikin sauƙi. Ina fata muna fahimta jama'a. To wannan al'amalul jama'i mu a Hausa ƙungiya za mu ci. Sannan ƙungiya wacce Allah ya haramta, wacce za ta zo da aƙida da ta ci karo da ƙur'ani da hadisi. Ƙungiyar da za su gina alwala walbara a kan aƙidarsu da manhajinsu wanda ya ci karo da ƙur'ani ya ci karo da sunna, wannan da Hausa ita ma muna ce mata ƙungiya. Mun gane jama'a? To shi wancan yana kawo adillatul amal jama'i, shi kuma wannan yana kawo adillatu tahrimil hizbiyya. To sai aka rasa kuma ɗaya daga cikin su wane ne zai tsaya ya kalli ɗan uwansa ya ce masa kai fa ayoyin da ka kawo fa ga ma'anarsu, ga inda suka tafi.
Kai fa malam da kake ta karanto wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wannan fa amalul jama'i ne. Ni fa ban ce maka haramun ne amalul jama'i ba. Abinda nake magana game da ƙungiyar Izala, akwai hizbiyya a cikinta. Ina ma magana cewa ƙungiyar Izala ƙungiya ce da akwai wato aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna a cikinta. Akwai jibintar mutane da barranta daga mutane ba gini akan Qur'ani da hadisi ba. A gina akan ƙungiya, a jibinci wanda yake cikin ƙungiya, wanda baya cikin ƙungiya kuma ba namu ba ne. Wannan ya je ya mutu, ko da kwa ya ɗauki Qur'ani da hadisin ya ɗora a kansa, ya sa salatif ya naɗe saboda aiki da Qur'ani da hadisi. Ina ba da muna fahimta, in dai baya cikin ƙungiyar mu to wannan ba namu ba ne. Iya 'yan ƙungiyar mu iya su ne abokan tafiyar mu, iya 'yan ƙungiyar mu iya su ne za mu ƙaunata a matsayin 'yan uwanmu. Amma duk wanda ya fita daga wannan ƙungiyar, duk imaninsa, duk tsoron Allahnsa, duk riƙonsa da sunna, duk aikinsa da littafin Allah, duk yanda ya kai da tsayuwa akan karantarwar sunna da aiki da fahimtar magabata, wannan abokin gaba ne ma a wajenmu. Ba wai ba ruwanmu da shi ba, abokin gaba ne ma. To kaga shi malam mai tattaunawa daga ɓangaren Dutsen Tanshi ya kamata ya bayani, ya ce abin da nake nufi da ƙungiya shine alhizbiyya, wasu mutane da za su taru, al-ijtima'u ala batil, haɗuwa akan wani abu na ɓarna saɓanin Ƙur'ani da hadisi, shine ƙungiyar da nake cewa haramun ne ƙungiya a musulunci. Amma kun haɗu ba tare da saɓa wa Ƙur'ani da hadisi ba, kun haɗu akan tauhidi da sunna 100%, ba ku da wani abu da ya ci karo da karantarwar sunna ko aƙida ta ahlus sunna ko manhajinsu. Kuna wasu ayyuka ne na alkhairi, na gamayya, na kama-kama, ayyuka na ta'awun alal birri wat taqwa. Waye ce wannan haramun ne? Waye isa ya haramta? Waye isa ya haramta? To menene ƙungiya din wacce take haramun? Na farko, aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, a ƙulla soyayya da ƙiyayya akan abin da ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba. Ce sunan mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mu uku ɗinnan. Da haka mu uku ɗinnan kawai mu kaɗai ne muminai. Kuma duk wata alaƙa da Allah ya ce ta gudana tsakanin muminai, suna ƙaunar junansu, suna taimakon junansu, suna kaza ɗin junansu, mu yanzu iya mu uku ɗin nan za mu duk wata mu'amala ta imani. Duk wanda baya cikin ƙungiyar mu to babu mu babu shi, kai abokin gaba ne ma gare mu. Wannan ya sunanta? Me sunan wannan? Wannan hizbiya ne. Idan kai wannan aikin aka zo aka zo aka zauna da kai akan kujera, sai ka ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wannan dalili ne? Kana da dalili a cikin wa ta'awanu alal birri wat taqwa? Kai aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, baka da dalili, baka da dalili. Ko kuma tajmi'un nas bi gharad al kasrati li ahdafin siyasiyya ala ghairi asasin min al aqidati as sahiha kama inda al ikhwan. Ko kuma karga ana tara mutane ba tare da lura ma da aqidarsu ba, kowa ya zo mu tafi, duk wanda ya zo ya rubuta sunansa, duk muguwar aƙidar da yake ɗauke da ita, inda ya ɗan ƙungiyar mu ne to wannan namu ne. Duk yanda ya kai da saɓa wa addini da saɓa wa Ƙur'ani da sunna, inda yana ƙarƙashin ƙungiyar mu, ya yi rijista, memba ne, yana da membership a cikin ƙungiyar mu, to namu ne wannan 100%. Duk barnar da zai yi, wanda baya cikin ƙungiyar mu shi kuma duk kirkinsa, duk ayyukan alkhairinsa, duk tsayuwarsa akan sunna, shi kuma wannan ba namu bane. Jama'a kun gane? Inna rududu, haɗa mutane bi agradin siyasiyya, da wasu manufofi ma na siyasa. Ce.
Kawai mu taru dai a taru, har ma a hana karantar da aƙida, a ce in ana karantar da aƙida ƙungiyar ba za ta yi farin jini ba. An ana yawan karantar da tauhidi, waɗanda suke da aƙidar da ba ta tauhidi ba, masu aƙidin shirka, ƙungiyar ba za ta yi farin jini ba a wajensu. Ita kuma ƙungiyar ana so ta cika maƙil, ta cika fal. Ana so a taru, saboda taruwar ana ganin za ta yi samu wani ƙarfi, wani fawa a siyasa, sai a dinga ma hana karantar da tauhidi. In ka je masallacin su ka ce za ka karanta ƙawa'idul arba'a, a ce kai cap akwai matsala fa, ce dai ka ɗan samo dai kama dai ƙawa'idi ko alari ka dai karanta, amma ka ce za ka karanta duk za ka koran mana jama'a, za ka korar mana jama'a. Wannan taimakekeniya ne akan aikin alkhairi ko hizbiya ce wannan? Wannan hizbiya ce. Shine abin da ake cewa ƙungiyar Izala haramun ne hizbiya. Ƙungiyar Izala ba ginin masallaci da ci da marayu da ginin makarantu da taimakawa zawarawa, na'am, da suka saba Qur'ani da hadisi, wanda suke amsa sunan hizbi, shugaba da tirejara. Na'am. Daka ma'anar ƙungiya shine al-ijtima ala batil, haɗuwa akan abin da yake ɓarna ne, saɓan Allah ne, saɓa wa Ƙur'ani da hadisi ne, wannan shine alhizbiyya. Amma haɗuwa a gina masallaci, wannan sunansa al'amalul jama'i, sunansa at-ta'awunu alal birri wat taqwa, shi wannan babu laifi. Shine fa simple fa. Simple, amma wannan ya tafi minti 5 goman sa shi iya ayu abin da yake karanta, abin da ya zo da shi. Ya ƙi yin tsokaci akan maganganun ɗan uwansa, shi ma ya sa gabansa ya nasa, shi ma ya ƙi kula duk abin da wancan ya karanta. Kai ka ce ayoyin shi wancan ba su shafi wannan ba, shi ma ayoyin wannan ba su shafe shi ba. Shi ayoyin da ya zo da su, su suka shafe shi. Ya zo da wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ya zo da kuntum khaira ummatin. To duk ayoyin da aka karanto masa cewa wala takunu min innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, shi gaba ɗaya waɗannan ayoyin shi ba su shafe shi ba. Shi iya abin da ya sani wal takum minkum ummatun, sannan kuma abin nan wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Waɗannan ayoyin da kake karantawa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wal takum minkum ummatun, suna magana kan haɗaka da wato al'amalul jama'i, taimakekeniya cikin ayyukan alkhairi, haɗin gwiwa wajen yin abin da mutum ɗaya ko biyu ba za su iya ba, sai mutane da yawa su haɗu su yi wannan aikin alkhairi ɗin. Akwai wanda ya isa ya haramta wannan addini? Wa ya isa ya haramta wannan addini? Shi yasa duk abin da shi wannan matashi daga ƙungiyar Izala yake karantowa gaskiya ne. Abin da yake karantowa na cewa ya halatta a haɗu a yi da'awa, ya halatta a haɗu a gina abin da ya karanto na ayoyi da tafsirin ayoyin da ya karanto da suke nuna cewa ya halatta a haɗu a yi ayyukan alkhairi gaskiya ne. Ya halatta a haɗu a yi ayyukan alkhairi, amma bai halatta a haɗu a yi ƙungiyanci ba, bai halatta a haɗu a saɓa wa ƙur'ani, a saɓa wa sunna ba. Abota da 'yan bid'a da ɗaukan da sauƙaƙa lamarin tauhidi, wato adamun lihtimam bil aqidati sahiha, rashin mahimmantar da karantar da aƙida ingantacciya, ko kuma tsunduma cikin al'amuran demokaradiyya da siyasa da bin gindin 'yan siyasa da tallansu a lokacin zaɓe. Ƙungiya ta haɗu ta dinga karɓo talla a wajen 'yan siyasa cewa za mu sa a masallaci a zaɓe ku, muna da masallaci dubu kaza da ɗari kaza da goma sha kaza a Najeriya. Duk wani ɗan siyasan da yake son ya samu ƙuri'a za mu sa a yi huɗuba a zaɓe shi.
Wannan shine alhizbiyya. Kun haɗu, al-ijtima'u ala batil, kun haɗu akan abin da ɓarna ne, saɓan Allah ne. Amma da kun haɗu kun gina masallaci, wannan ba laifi ba ne. Haka abubuwan da shi ɓangaren Dutsen Tanshi ya karanto da suke bayanin haramcin rarraba addini da haramcin gaba da ƙiyayya saboda saɓanin aƙida, wannan ya zo da tasa aƙidar ya ɗebi jama'arsa ya yi nan, wannan ya zo da tasa aƙidar da manhajin ya ɗebi jama'arsa ya yi nan, wannan ya ɗebi jama'arsa ya yi nan, a koma ana wannan khawarij, wannan mu'tazila, wannan murji'a. Ina ba muna fahimta. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Ana gaba da juna, ana faɗa. Wannan abin da wannan Albani Attanshawi ya karanta gaskiya ne. Abubuwan da ya karanta masu magana a ayoyin da ya karanta da dalilan da ya karanta da tafsirai da ya koma ya karanto maganganun malamai gaskiya ne. Haramun ne ƙungiyanci. Sannan abin da shi wancan matashi daga ƙungiyar Izala ya karanto na halaccin aikin gamayya gaskiya ne, shi ma ya halatta a haɗu a yi ƙungiya don yin mai ayyukan alkhairi, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Abin da yake laifi, saɓa wa ƙur'ani da hadisi. Idan mutane suka haɗu akan abin da yake alkhairi ne, wannan ba laifi ba ne. Jama'a, bari mu karanto, bari mu karanto kafin in buɗe wani littafi in fara karanto abubuwan da na faɗa. Waɗannan abubuwa guda biyar da na lasafta su ne wani ɓangare na abin da ake nufi da ƙungiyanci a cikin addini. Idan akwai waɗannan abubuwan guda biyar a cikin Izala, to ta zama haramtacciyar ƙungiya, ta zama hizbiyya, ta zama duk ayoyin da suke magana kan rabuwar kai da haramcin ƙungiyanci za su sauka akan ƙungiyar Izala idan akwai waɗannan ayyuka a cikinta. Ina ba muna fahimta. Idan akwai aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, ba ɗaya ba kenan. Idan akwai tajmi'un nas bi gharadil kasrati li ahdafin siyasiyatin ala ghairi asasin min al aqidati sahiha, ba biyu ba kenan. Idan akwai adamul lihtimam bil aqidati sahiha, ba uku ba kenan. Idan akwai ad-da'watu ila demokratiyya wal khidmatu lil murashahin jam'iyyatin wa ashkhas, idan akwai wannan, idan akwai imsaku zimamil qiyadati li ghairi al-a'lam, a ɗauko wanda ba shi da ilimi a ba shi jagoranci, wanda an tabbata ba malami ba ne, amma a ce shine shugaba, a ce shugaba, kai ne shugaba, an san kwata-kwata ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba. Ina ba ta muna fahimta. A ƙungiyar Izala misali, wanda dukkansu da za a tambaye su saboda Allah, a ce musu tsakaninku da Allah, wannan shugaban naku dan Allah ɗalibin ilimi ne ko malami? Za su ce wallahi alhaji ne dai, mai kuɗi ne haka, yana da dai alaƙa da manya-manyan 'yan siyasa da sauransu, yana da kamfanin Family Rice, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To yanzu akan Family Rice ɗin kuka mai da shi shugaba ba tare da cewa shi ne al'a'lam ba. Shi shugabanci ana nemo mai ilimi. Kuma kun yarda cewa a ita tafiyar ƙungiyar Izalar babu wanda ya fi shi ilimi da karatu? Akwai wanda suka fi shi karatu, suka fi shi ilimi, mu ɗauka yana da ilimin, yana da karatun. To waɗanda suka fi shi su ya kamata a ce su ne shugabannin ƙungiya. Ba wai wanda ya san manya-manyan 'yan siyasa kuma yake da kamfanin shinkafa da sauransu, ba shi za a ba wa shugabanci ba. Da haka imsaku zimamul umur ko zimamul qiyadati li ghairi al-a'lam, shi ma wannan min al-hizbiyya. Akwai wannan a Izala ko babu? Sai Izala su ba mu amsa, ba ku ba da amsa ba, ku bari Izala su ba da amsa. Akwai addawatu ila dimokuraɗiyya, suna kira zuwa ga demokradiyya, suna kira zuwa ga dangwala ƙuri'a, suna kira zuwa ga tallan 'yan siyasa a masallatai, suna karɓo kwangilar 'yan siyasa su ce za mu tallata ku a masallatanmu, Da mimbarorinmu. Idan zaɓe ya zo, mabiyansu suna jira su ji wanne za a zaɓa. Akwai wannan maganar ko babu? Akwai? Ku bari yan Izala su ba da amsa. Idan akwai wannan, to ya tabbata kenan Izala ba jama'a ce litta'awunu alal birri wat taqwa ba, ba taimakekeniya ake yi a cikin ayyukan alkhairi ba. A'a, hizbiya ce, ƙungiyanci ne wanda Allah ya haramta. Ijtima'un ne ala batil, ijtima'un ala batil. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, sai Allah ya ce me? Wal ahzabu min ba'dihim. Sai Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyakhudhu, sai Allah ya ce wajadalu bil batili liyudhibu bihi al haqq. Da haka alhizbiya shine al-ijtima'u ala batil. Quraishawa da Yahudawa da suka haɗu, suka yi haɗin gwiwa, suka ce a zo a yaƙi manzon Allah, a murƙushe addinin musulunci. Gazwatul Khandaq, yaƙin da ake cewa Gazwatul Ahzab. Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah sai Allah ya kira su me? Ahzab, lijtima'ihim ala batil. Saboda sun haɗu akan wani abu na ƙarya, akan wani abu na ɓarna, akan wani abu na saɓan Allah, shine faɗa da tauhidi. Ko da kuwa su a lokacin ba shugaba, ba sakatare, ba tirejara, ba kowa, amma tunda suka haɗu akan wannan manufar, tunda suka haɗu akan me? Akan muguwar manufa mara kyau, to shikenan sunan su hizb, kuma sun zama allazina farraqu dinahum. Ina ba da muna fahimta. Da haka menene hizbiya? Al-ijtima'u ala batil. To menene al-abatil? Ga sunan misalin su. Sai a tambayi ƙungiyar Izala, akwai waɗannan abubuwan a wajen ku ko babu? Idan akwai, to haramun ne ƙungiyar Izala, a rusa ta yau ɗin nan, kada a bari magari ya waye. In dai akwai aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, akwai tajmi'un nas bi gharadil kasrati li ahdafin siyasiyya ala ghairi asasin min al aqidati sahiha, akwai adamul lihtimam bil aqidati sahiha, akwai maja da yan bid'a, akwai imsaku zimamil qiyadati li ghairi al a'lam, ana ɗaukan jahilai ana ba su shugabanci kawai saboda manyan riguna ko kuɗi ko kuma wani abu daban, ba ilimi ba. Ana shugabantar da mutane a cikin tafiyar ba wai askan ma'auni na ilimi ko karatu ba. In akwai waɗannan abubuwan da muka lasafta, to Izala ƙungiya ce haramtacciya, a rushe ta kafin alfijir. Kafin a kira alfijir ya kamata su sanar da al'umma cewa an rusa wannan Izala, an gama ta. Saboda an gano cewa ijtima'un ne ala batil, an haɗu ne akan wasu abubuwa waɗanda suke saɓanin ƙur'ani da hadisi. Amma idan babu batil ɗin, waɗannan abubuwan da muka lasafta da makamantansu babu a cikin ƙungiyar Izala, muƙaddara tsaf ƙungiyar Izala take a wanke tas, babu waɗannan abubuwa, kawai sun haɗu ne suna gina Jami'atu Salam University ko of Salam ko Salam University. Sun haɗu ne suna gina masallatai da makarantu, suna taimakon marayu, ana ɗaukar nauyinsu, iya ayyukansu kenan. Suna kuma taimakekeniya cikin al'amuran da'awa, a haɗa kuɗi a sai mai a tafi Gusau, ko a sai mota ta da'awa, ko ai kaza ko ai kaza, ko ma dai a haɗu ne a taru a je wajen wani a ce a karɓa lawo, ko a ce Alhaji a taimaka mana, ana son motar ta da'awa. In wannan ne, haramun ne a addini? In waɗannan ayyukan kawai suke yi, babu waɗancan laifukan, haramun ne? Ba haramun ba ne. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To kaji inda aka samu matsalar. Kawai kowa ya zo ya zauna yake karanta iya abin da ya zo da shi, ba ruwansa da wancan. To kaga kama ma da a ce ma ba a zauna ɗin ba, kowa ya koma gida ya karanta ayoyinsa ya fassara su, wancan ya koma Funtuwa ya karanta ayoyinsa ya fassara.
Shi kuma abin nan Albani Attanshawi ya koma Dutsen Tanshi ya karanta ayoyinsa ya fassara su a Dutsen Tanshi, saboda bai yi magana akan ayoyin da waɗancan yake karantawa ba. Shi ma wancan bai yi magana akan ayoyin Attanshawi ba. Da abin da Attanshawi yake karanta shi ma bai tsokaci da iya abin da ya zo da shi, iya abin zai karanta ya yi gaba. To kun ga wannan ai ba munazara ba ce, wannan ai ba munazara ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka mu abin da muke cewa ƙungiyar,
An zo kan ƙungiyar.
Abin da muke cewa ita ƙungiyar Izala, abin da muke cewa ƙungiyar Izala, bari ku ji maganar mu ƙarara, ba wani kwane-kwane. Ƙungiyar Izala mu a wajenmu ƙungiya ce haramtacciya wacce muke ganin akwai kurakurai manya-manya a cikinta, kuma waɗannan kurakuran su ne suka haramta ta, ba gina masallatai ba, ba ci da marayu ba, ba ɗaukan nauyin marasa galihu ba, ba gina university ba, ba wannan ne haramta ta ba, ba taimakawa masu neman taimako ba. Waɗannan duk ayyukan alkhairi ne masu kyau. Abubuwan da suka ja ƙungiyar Izala ta samu matsala, ina ba da muna fahimta, shine waɗannan abubuwa da muka lasafta su da makamantansu. Da haka sai muke kallon ƙungiyar Izala ala anna hizbiyya, mune mata kallon hizbiyya limajtama'u alaihi min abatil. Muna ganin tafiyar akwai abatil, akwai abatil, akwai abubuwa na kurakurai da yawa. Ina ba da muna fahimta. Amma da a ce a iya ginin masallaci suka takaita, muna da matsala da su. Iya ci da marayu da ɗaukar nauyin marayu, muna da matsala da su. Iya a sai mota a zuba fetur a tafi da'awa a karantar da tauhidi, muna da matsala da su. Muna da matsala. Kowanne irin suna suka sa wa ƙungiyar, a ko ina aka yi mata rijista, muna da matsala da su? Ba mu da matsala da su. Ba wai dan akwai sakatare, akwai shugaba, akwai tirejara, akwai kaza, akwai mota, akwai waye, akwai, ba akan wannan, akwai yan agaji, ba akan wannan ne muka ce ƙungiya haramun ba ne. A'a, akan waɗannan abubuwan da muka lasafta. Ina wata muna fahimta. To da haka jama'a, a taƙaice wannan ita ce matsalar da aka samu, kuma wannan shine tsokacin da na yi alkawari a taƙaice, bai kamata mu tsawaita ba. Waɗannan duka Albani Attanshawi duka ya karanta maganganun As-Sa'adi da maganganun Ibn Kasir ƙarƙashin ayoyin da ya kawo. Kuma in ka lura abin da shi Attanshawi ya karanta, zaka ga duka ta'arifi ne na hizbiyya. Maganganun malamai da ya koma yana karantawa, maganar Sa'adi, zaka ga ta'arifin hizbiyya ne. Ina ba muna fahimta. Amma ya kamata a ce a wannan gaba sai ya tsaya ya ce to abin da malamai, kun ga abin da malamai suke faɗa shine definition ɗin ita hizbiyya ɗin. Kai ɗan Funtuwa, abin da kake magana kun haɗu ne kuna gina masallatai da da'awa, ni ba shi nake ma inkari ba. Ni ban haramta ma ka gina masallaci ba, ni ban haramta ma ka yi sakatare ko kai yan agaji ba, ba shine haramun ba. Kaga abin da na haramta maka, aqdul wala wal bara, Allah ne ma ya haramta ma ba ni ba. Aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, adamul ihtimam bil aqida, cakuduwa da yan bid'a, rashin muhimmantar da tauhidi, tsinduma cikin al'amuran siyasa, tallan 'yan siyasa da karɓar kwangilar tallansu da nemo musu ƙuri'u daga masallatai akan mimbari. Ina ba da muna fahimta. Ɗaukan jahilai ana ba su jagoranci da shugabanci, wanda kowa ya san ba malamai ba ne, Alhaji ne kawai, Alhaji ne kawai, amma ya zama shine shugaba. Kuma tafiya ta ilimi, tafiya ta karatu, ta da'awa, kuma an ɗauki jagoranci a danka wani Alhaji. Ina ba muna fahimta. To wannan shine abin da muke magana. Idan aka samu waɗannan usul na ikhwan na ta'awun fi mattafaqna alai wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi, a ja baki a shiru akan kurakuran da bid'o'i da shirkoki na 'yan bid'a. 'Yan bid'a suna shirka, suna bid'a, suna kaza, a ƙungiya ta ce a yi shiru, ko ma ƙungiyar da kanta Ta ba da umarni, ta ba da oda cewa a dakatar da wata sunna ta manzon Allah da ake yi a masallatanta. Ina ba da muna fahimta, waɗannan ƙungiyoyin sun halatta? To me ya haramta su? Majtama'u alaihi min batil, abinda suka haɗu a kansa na batil shine abin da ya haramta su, ba wai dan suna gina masallaci ko suna ɗaukar nauyin marayu ba. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To da haka wannan shine abin da muke magana, shine abin da muke magana. Malam, a gurguje za mu baka kaɗan yi tsokaci na wasu mintuna, sai mu koma mu buɗe damar kiraye-kiraye. Muna tare da Sheikh Abdul Hakim. Malam Abdul Hakim ya zo hutu ne daga Jami'atul Islamiyya. Ya zo hutu ne da haka da zafinsa da ɗuminsa da komai. Ya zo daga Madina, kuma 'yan lokaci ne da shi kankani zai koma. Kuma albishirin kuma gobe Asabar muna da gagarumin karatu, gagarumin lakca da za mu gabatar a daidai ƙarfe 9 na dare ɗin nan, irin wannan lokacin za mu gabatar da lakca tare da Malam Abdul Hakim insha Allah ta'ala, Abu Fauzan. Za mu gabatar da lakca akan wannan yaƙi da aka yi na wasan kwaikwayo tsakanin Iran da wace ce? Isra'ila, Yahudawan Isra'ila, tsakanin Majusawa na Iran da Yahudawan Isra'ila da arnan Amerika. Wannan irin drama ce suka shirya ne malam? Duk za mu ji bayanai da hujjoji insha Allah gobe ƙarfe 9. Mun yi huɗu ba yau akan topic ɗin, amma kuma za mu sake zama na musamman dan baje koli. Zan je in sha maganin mura mai kyau insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kusan kayi bayanai duka wanda sun wadatar. Alhamdulillah. Duk da ni na gaya maka ban saurari waccan lecture tasu ba, na samu damar saurara ba, to amma yadda kai bayanin abubuwan yadda suka kasance, zai zamto sun yi lecture ne, ko in ce sun yi munazara ne ba tare ma da tantance akan me za a tattauna din ba. Ko da kuwa an tantance akan me za a tattauna, to amma kowa ya zo kawai ya yi ardin abin da yake goyon baya a kai. So kaga sai ya zamto an gama tattaunawa ba tare da an samu natija ba. Shi wani abin da yake faɗa haka ne, cewa da ayoyi da suke goyon baya suke bayani akan cewa a tattaru a yi aiki na alkhairi, a tattaru a yi dukkan wani aiki da yake na taimako ne, na mujtama ne, amalil bir, waɗannan sun halatta a cikin addini. So kaga wannan wani muhalli ne na daban mai zaman kansa, amma batun ƙungiyanci shi kuma wani abu ne daban. So kaga yayin da ka zo kana tattaunawa da mutum, kaga cewa abin da yake kawowa daban da abin da kai kake magana a kai. To kaga kowa ba zai rinka in ya karɓi 'yan mintunansa sai ya kuma maimaita abin da ya ce ba, ko kuma ya tafi yana bayanin abin da dama halattacce ne, ba a da saɓani a kansa. Amma wannan da ya yi wa ƙungiyanci fahimta wacce take ba mai kyau ba, kuma ya zo ku yi tattaunawa da shi, to ya kamata ka riƙe hannunsa ka bayyana masa cewa a'a, wannan fa daban ake, abin da kake magana daban, batun a haɗu a yi gina rijiya, a tara kuɗin da za a share kwatar unguwa, waɗannan sun halatta, wannan aiki ya halatta. Amma hizbiya da muke bayani a kanta, batun a tattaru akan wani abu, a ƙulla wata alwala walbara akan wani abu wanda yake batil, kamar waɗannan abubuwan da malam ya zayyano su guda biyar da ma wasunsu, wannan abu ne wanda yake haramtacce, kuma waɗancan ayoyin da ka karanta ba sa goyon bayan wannan. Su kaga wanda yake saurara a nan ne zai amfana, a nan ne zai amfana, kuma ya san cewa shi ma kansa wanda ya zo, tunda akwai yanayi na shi wanda ya zo yake ƙoƙarin ya kare ƙungiyanci, yake kuma bayanin waɗannan ayoyi da suka ce a tattaruwar takum minkum ummatun Zuwa ƙarshe cewa ayoyi ne da suke goyon bayan yin ƙungiyanci, to kaga bai fahimci ƙungiyanci ba, domin aikin ƙungiyanci ba a nan ya tsaya ba. Aikin ƙungiyanci wani abu ne da ya ƙunshi da'awa, abu ne da ya ƙunshi abin da yake na itiƙadi, na ƙudirce wani abu da waɗanda suke cikin ƙungiyar nan suke yi. Kaga wanda zai share kwata yana buƙatar ya ƙudirce wani abu ne na daban. So don haka a malam, ina ganin da abin da za ya kamata a ce ka faɗa, ka faɗa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Abin da kuma rage, insha Allah zuwa gobe a muhadarar da za a yi ko lecture, insha Allah sai mu tattauna a kansa. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya kuma nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana abin da yake na bata ya kuma ba mu ikon kauce masa.
Amin, amin.
Jazakumullahu khairan, Sheikh.
Barakallahu fikum. A to ƴan uwa, yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu ba da damar kiraye-kiraye don jin tsokacin ƴan uwa insha Allah akan ko tambayoyi ko wani abu makamancin haka. Za a iya kiran mu kai tsaye, za a iya kiran mu daga yanzu zuwa kowane lokaci. Za a iya kiran mu. Ga lamba nan mun sa WhatsApp call only, ta WhatsApp kawai za a iya kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad ne daga Kano.
Malam Muhammad daga Kano, muna maraba da kai.
Yawa. Duk da ma dai na dosi program din na so na ji, amma kusan ban ji abubuwa da yawa ba. Kawai dai ni tambaya ta an malam shine. Ni shin da gaske annabawan Allah duka 'yan ƙungiya ne? Duk da ma ba kai ka faɗa ba, amma dai akwai buƙata a tambaya. Tunda an ji wani karatu, na ji su Asadu suna maganan cewa duka annabawa ma 'yan ƙungiya ne, kuma Allah ne ya ce a yi ƙungiya.
A wannan tambaya taka ta yi kyau sosai. Allah ya saka ma da alkhairi, tana da muhimmanci a yi tsokaci akan wannan. A yi tsokaci akan wannan. Da Allah ya ce ula'ika hizbullah.
Na'am.
Ala inna hizballah humul ghalibun, ko ala inna hizballah humul muflihun. Da Allah ya lasafta muminai ko siffofinsu, ya rufe da cewa waɗannan su ne wato hizbullah. Allah ya ce wannan su ne ƙungiyar Allah.
Na'am.
Ko kuma sai Allah ya ce ala inna hizballahi humul ghalibun, ko ala inna hizballahi humul muflihun, a wurare guda biyu ko uku cikin Ƙur'ani.
Na'am.
To fahimtar da Asadi yayi gaskiya kuskure ne sosai gagarumi.
Yawwa.
Abinda ake nufi da Hizbullah, ƙungiyar Allah da Allah yake magana cikin Ƙur'ani, ita ce ƙungiyar imani da tauhidi, wacce saɓaninta shine ƙungiyar kafirci da shirka. Ai ita ƙungiyar Allah, Hizbullah, shine imani da tauhidi, imani da Allah da imani da annabawan Allah da kuma bin shari'ar Allah. Wannan ita ce ƙungiyar Allah. Duk wanda ya fita daga ƙungiyar Allah, ai wannan ya koma kuma sai dai ya faɗa ɗaya ƙungiyar ta kafirci, Hizbush Shaitan.
Ƙwarai da gaske.
To da haka wannan cewa akwai Hizbullah ba kuma shine dalilin kai kuma yanzu ka ƙirƙiri ƙungiya sunanta Izala ba. Allah ya saka fahimce ni. Saboda yanzu nan cewa ma akwai ƙungiyar Allah ɗin, ai shine dalilin cewa ba wanda zai je wata ƙungiyar, a ta Allah za a zauna.
Na'am.
Allah ya riga ya mana ƙungiya ta imani da tauhidi.
Na'am.
Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Allah ya ce wa may yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. To kaga Allah ya gaya mana cewa mu mu'minai masoya juna ne, almu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah.
Na'am.
Ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim.
Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimta.
Dan haka abinda ake nufi da ƙungiyar Allah shine ƙungiyar tauhidi da imani wacce bai halatta ka fita ba, kuma bai halatta ka je kai wata kana yin wata ai ka fita daga ta Allah. In dai Hizbullah din Asabi yake magana, ai kana yin wata to ka fita daga ta Allah. In ka fita daga ta Allah to ai ka samu matsala. Hizbullah shine zamu zauna akan imani da ƙaunar duk wanda ya yadda da Allah, ya kaɗaita Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin jibinta ne, abin ƙauna ne, abin taimaka ne, ɗan uwa ne.
Na'am.
Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Ka ba Allah ya sa dai ka fahimce ni. To amma shi wannan gogon naka da kake magana a kansa, shi kuma da Allah ya ce ala inna hizballahi, sai ya ce to shi kuma to tunda Allah yana da ƙungiya to mu ma mu je mu yi tamu. To kaga haka ne, kaga Asadu bai fahimci ayar ba. Malam Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Babba Hotoro, kana magana da Sabi'u Mande.
Sabi'u Gombe. Sabi'u Gombe? Ko ba haka yace ba?
Sabi'u Mande.
Ah, Sabi'u Mande. Malam Sabi'u, muna maraba da kai. Bismillah.
Awon lafiya malam Barko Hotoro.
Wallahi alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
To Allah ya samu dace, Allah ya kara ilimi da basira. Ni tambaya kawai nake son ne maka, ne ka bani amsa na sauka.
To bismillah.
Yawwa, a bayanan da kai na fuskanci abin da kake ƙoƙarin nunawa shine shugabannin izala kamar duk jahilai ne ko?
Wannan ce iya tambayar?
Mu ga na fara amsa wannan.
Kana jin mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina jin ka.
Jama'a sun fahimci karatun da muka yi. Ka gane? Sun gane saƙon da muka isar cewa idan aka ce ƙungiya haramtacciya to ba wai ana nufin wai dan mutane sun haɗu sun yi aikin alkhairi ba. Abinda ake nufi a samu wani abu da suka haɗu a kansa batil, shine kamar wannan misalin da ka faɗa. A haɗu a wata tafiya kuma a ɗauki jahili a bashi jagoranci. Jahili wanda an san ba malami bane, ba ɗalibin ilimi ba, amma zama shine jagora. Ka gane? Idan wannan ya tabbata, ai shi yasa ɗazu nake ta cewa a bari ku ƴan izala ku amsa. Ka fahimce ni? Idan ya tabbata, idan wannan ya tabbata a cikin izala, jagorori da ake ba su jagoranci izala A ko B, shugabanni da sakatare da waye da waye da ake cewa su ne jagororin, in ya tabbata cewa ba masu karatu ba ne, masu karatun an ajiye su a gefe, 'yan siyasa ne ko kuma alhazai ko 'yan kasuwa ko masu kuɗi ake ɗauka ana bawa jagorancin, to wannan yana daga cikin abubuwan da suke mai da ƙungiya haramtacciya, saboda jagorancin jahilai. In ka duba al-Ikhwanul Muslimin, Al-Ikhwanul Muslimin su ma duk haka abin yake. Za ga dukkan su wasu lauyoyi ne, wasu injiniyoyi, kawai suka zo suka zama jagorori a wata ƙungiya da ake son aikin al'addini a cikinta. Su Abu Umar Tilmisani shi lauya ne ma. Hassanul Banna shi karan kansa abin nan ne. Menene? Shi ma ba malami ba ne. Eh? Dan jarida ne ma Hassanul Banna, shi karatun jarida yayi. Wane ne da wane? To za ga shi ne sai a ɗauko mutanen da ba su da alaƙa da karatun addini a ba su shugabanci. Ka gane? Ka gane? Akaramakallahu. Ka gane?
Ba abubuwan
To ni wallahi ɗazu na ɗauka tambaya ce da kai mai ma'ana. Bari mu yi gaba ko za mu samu wani. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam fatan alkhairi. Ne muku fatan alkhairi da kai da sauran yan uwa malamai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah Ubangiji ya samu na yi ne domin sa.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Masha Allah. Amin, amin. Ai malam, wato ina ma fatan alkhairi da shauran yan uwa, kuma abin da nake cewa daidai wannan gaba shine da kuma tafsili yadda kai musamman yanzu akan wannan gaba da aka ce shi a Malam Musa ya magana akai. Na farko a dangane da cewa ƙungiyar Allah idan aka wato yayi magana ne a yadda kai wannan bayani, to kaga babu laifi. Amma idan yayi magana ne a dangane da ƙungiya ta Allah kamar irin tasu, wannan cin mutuncin Allah ne, kamar irin ta sai Izala yake magana aka. In dai da wannan manufa yake yin magana saboda kare ƙungiyarsa ya kawo wannan dalili, wannan cin mutuncin Allah subhanahu wata'ala ne. Yawwa. Sannan ƙungiyar Allah kuma a bayyana abin yake, shine musulunci.
Shine imani, tauhidi, haka ne.
Yau shine imani, tauhidi.
Kaga duk wanda ya fita
Na'am.
Ya haƙuri, to ci gaba kada tsaye da kai.
Na'am. Ranar da suka yi karatun nan a shi wancan na kuntuwa, akwai tambayar da na yi dangane da waccan aya da suke kawo ta cikin suratul Ali Imran aya ta 104. Waltaku minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Nace to wannan aya da ake kawowa a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka saukar wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar masa a cikin sahabbansa kuma yawa sahabbansa bayani dangane da wannan aya. Sahabban manzon Allah a bayyane yake duk lokacin da aka saukar musu da wata aya sai sun bacin sun haddace ta sai sun yi amfani da wannan aya. To shin sahabban manzon Allah sun fahimci wannan aya ko ba su fahimce ta ba? Idan sun fahimce ta sun yi ƙungiyar ko kuma ba su yi ba? Saboda idan sun yi ya kamata mu san sunan wannan ƙungiya. To amma da shi a wannan na guntuwa ya tashi ba da amsa sai ce ai wannan bai ce a'a ba su ba ko ya ba da amsa, sai nuna cewa ai magana ce ta jahilci ta wanda bai je makaranta ba. Wannan shine abin da ya
Ka gane? Kana ji aka rama kalla kafin ka yi gaba.
Na'am shek.
Wannan abubuwan ne sun zo sun ɗan rikita abin, amma abu ne mai sauƙi fa, simple fa, bai kai haka wahala ba.
Na'am shek.
Cewa at-ta'awun alal birri wat taqwa, yanzu da ni da kai da waɗanda muke tare yanzu ko waɗanda kai kake tare da su, mu zo mu haɗu mu ce za mu yi wani aikin alkhairi na kama kama, wanda ko da ku za mu yi tanzimin cewa wannan mun ba ɗora mai nauyi kaza, wancan an ɗora mai nauyi kaza. Ka fahimce ni? Mun sa wa kanmu suna ko ba mu sa wa kanmu suna ba, wannan at-ta'awun alal birri wa taqwa, matuƙar ba mu saba wa Qur'ani ba mu saba wa sunna ba, wannan babu laifi.
Na'am shek.
Haka ne?
Na'am. Wannan gaskiya ne, na'am.
Yawwa, Allah ya ce a haɗu a aikin alkhairi. Da haka in ƙungiyar Izala ta haɗu tana aikin alkhairi babu laifi. Amma ƙungiyar Izala ta haɗu tana yin wasu abubuwa cikin abubuwa manya-manya masu saɓawa addini. Sun haɗu suna alwala'u wal bara ala ghairil kitabi was sunna. Kaga wannan za mu ce ƙungiya za mu iya jawo mata waltakum minkum ummatun?
A ba za mu iya jawo ta ba kuma
Ko mu ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, kaga ai duk ba zai yiwu ba. Wannan ana maganar menene ma'anar ƙungiya.
Na'am, malam, ai dangane da wannan maganar da kai, wato ta kai ta kawo wa cewa yau duk wani wanda ka gani a cikin ƙungiya ya yi wani kuskure, idan ka fito ka ce masa ya ji tsoron Allah, sai wasu su fito su ga wai malam wane ya za a kai yanzu ka taso ka gaya masa wannan magana. Kuma suna manta da cewa Allah subhanahu wataala cikin suratul Ahzab aya ta farko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wala tu'il kafirin wal munafiqin. Kaga an ce manzon Allah ya ji tsoron Allah, sai su dinga duba cewa yanzu har da akwai wani malami da kololuwan ilimin sa ko girman sa ya kai ba za a iya mai nasiha ba. Shine abin da malam ma aka ƙara faɗa cikin wata masifa.
To kaga wannan ma shi ma ai wannan za a iya lasafta shi cikin abubuwan da muka lasafta. In dai akwai wani abu batil, wani abu wanda yake ba daidai ba kuma an haɗa a kansa ana yi, to wannan shine ƙungiya da ƙungiyanci wanda yake haramun ne.
Gaskiya ne.
Alhizbiyya ijtima'un ala batil, an haɗu da manufar yin wani abu na saɓan Allah ba daidai ba ne, wani abu wanda ba daidai ba, to wannan haramun ne. Amma an haɗu an yi abin da yake daidai ne, ginin masallaci, taimakon marayu, in iya wannan ne ai ba a babu magana tattaunawa.
Na'am.
Muna godiya sosai, jazakallahu khair.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fi, jazakallahu khair.
Fatan alkhairi da ku da shauran malamai. Allah ubangiji ya kara wa rayuwa albarka.
Amin, amin, mun gode sosai. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.
Malam daga jamhuriyar Nijar, Abu Hafsa Muhammad Kabir.
Masha Allah, masha Allah. Sheikh Abu Hafsa daga Nijar, daga abin nan Niamey.
Daga birnin Niamey.
Muna maraba da Sheikh Abu Hafsa. Tafaddal ya Sheikhana.
Barakallahu fikum malam, mun saurari wannan bayanai malam masu gamsarwa sosai.
Masha Allah.
Kuma bayanan gaskiya sun haskaka wa mutane game da mafhumin ƙungiya, abinda sauran wancan 'yan uwa suka kamar ba su hiddo mafhumin ƙungiyar sosai ba, shi yasa tattaunawar ba a cimma natija ba.
Kwarai.
Kuma malam bayanai da kuka yi, kamar misali da kuka amince cewa ƙungiyar Izala tana jagorantar da jahilai. To wani zai iya ce ai cikin ƙungiyar Izala kamar akwai irin su jali-jalin da sauran. Kamar ai za su iya su ba da shawarwari. To ai shi shugaban ƙungiya ya aka samu saɓani ai shi ne zai tarjihi. To wanda ba malami ba kun ga zai tarjihi abin da ke jahilci batil.
Kwarai da gaske. To ai malam kafin ma ka je nesa akar makallawo, ai shi malamin, shi wanda ake cewa malami ne a tafiyar, akar makalla barin dan tare numfashinka. Shi wanda ake cewa malami ne a tafiyar, shi Jalo Jalingo, ai shugaban ya taka masa burki, yace su a tafiyar ƙungiyar Izala din akwai wasu hadisai da suke so shi Jalo Jalingon ya daina karantarwa.
Barakallahu.
Kaga shugaban yayi tarjihin kenan ana.
Haka ne malam, mafsadar ta hito ta jagorantar da malamai, kuma ai ba abin da aka zargi ƙungiyar Ikhwan da shi. Sai a ɗauki irin Hassan al-Banna. Hassan al-Banna ai malami ne na karantar da yara a boko.
A malamin firamare ne ko?
Malamin firamare ne malam aka ɗauko, kuma ba a san shi da karatun addini ba. Ai uban shi shine malami, amma saboda kungiyanci uban nashi ma ba wanda san shi, Abdurrahman As-Sa'ati, uban malami ne, ya yi littafan hadisi kamar irin su man. Amma da yan ikhwan da ni ba dan ƙungiya ba, amma dan da yake shi dan ƙungiya ne shine suke nunno shi kamar wani malami. Kun ga kungiyanci malam da kuka ambato. Haka ne malam. Sa'annan malam kuma kun ga ai shi mafhumi na ƙungiya kamar da larabci sa a ce hizbiya, ai kun ga ai har wajen mushrikai ma, saboda wasu sun haɗu akan bautar rana, wasu sun haɗu akan bautan wata, wasu sun haɗu akan bautan Annabi Isa. Kun ga sa Kira su Ahzab kullu hizbin da masu suna bauta.
Eh.
Dan wata haɗuwa akan batsi. Kenan da inda dai Ahzab ya zo cikin Alƙur'ani, ya zo da lafazi na zargi saboda sun haɗu akan batsi, kamar da kuka ambato, shine mafhumin hizbiya, abin zargi, ba wai al'amalul jama'i ba. Wannan ana fassara shi da at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Eh, haka malam. Kuma malam, idan mun kalli Abdul Nasir Sa'adi rahimahullah cikin tafsirin innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, sai ya ce kamar ahzabu na wannan al'umma, addini sai su ɗauki na ɗauka su bar na bari. Kenan wanda shine farraqu dinahum.
Na'am.
Yanzu Mu'tazila sai suka haɗu akan ba za su yi aiki da ayoyi da hadisai na sifat ba, haɗuwa akan batil.
Eh.
Kenan suka shine farraku addini, sai suka raba, suka ɗauki na ɗauka suka bar na bai. Kenan wannan ai haɗuwa ne akan batil, saboda addini duka za a yi. Kamar sahabbai, Allah yana jinjina musu, yana ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. Su sun yi iman da littafi duka, kuma Allah ya umarni da a shiga addini duka, udkhulu fi silmi kafa. Amma su yan bid'a da aka ce musu firaq cikin Alqur'ani, aka ce musu Ahzab, sai suka ɗauki na ɗauka suka bar na bai, haɗuwa akan batil.
Eh.
Eh malam. Malam, kan mu canja lokaci sosai.
Jazakumullahu khairan shaykhana, muna godiya, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Malam, in kiran ka ma shi zai zama na ƙarshe, za mu rufe haka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, sai mun haɗu gobe insha Allah akan tsokaci kan Iran ko yaƙin Iran da Isra'ila wanda Amerika take rafali rafali ake cewa ko menene yauwa take busa usur. To za mu haɗin Allah da gobe saboda bayyana wa al'umma yanda al'amuran suke, saboda ana yaudaran mutane sosai, mutane kuma sathiyan suna karɓar abubuwan ba tare da sun san me ake ciki ba.
Haka ne malam, barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan.
Waye ma mutane kanu da wannan. Eh, yan uwa duk suna gaida ku malam, su Abu Khadija da su Malam Umar.
Masha Allah, muna amsawa sosai. Jazakumullahu khairan, hayyakumullah, hayyakumullah, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.